Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni mawallafin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda fafatawa take yin tsamari tsakanin Gaib da kuma Nila. Nila ta yi tarin jini ta kuma ja da baya. Idan dai ba idonta ba ne, to Gaib ya fara amfani da fasahar gaskiya. Shin ba an gaya mata babu wanda yake amfani da fasahar ba sai Ashura? Ko jiya sai da Abidan ta ƙara jaddada mata cewa Gaib baya amfani da fasahar gaskiya. Ta wace hanya ake so ta kare kanta idan da gaske fasahar gaskiya ce? Ta yi maza ta ture tunanin daga ranta. Ta san 'yan dabaru ne kawai Gaib yake amfani da su. Tabbas bai kai matsayin ya yi amfani da gaskiya ba. Ɗaya daga cikin ruhi bakwan da ke bayan Gaib ya ƙara ɗaga hannu. A wannan karan farin haske ta gani ya bayyana a gabanta, ta kauce masa. To amma kamar a baya sai kawai ta ga ya shige wuyanta, jini ya yi feshi ƙasa. Ta ƙara ganin shuɗin haske, ta kauce masa, to amma a banza. Ta ga yalo, ta ga roɗi-roɗi, ta ga rawaya-rawaya. Duk sanda launin ya canza sai dai ta ga wani sabon waje yana zuba a jikinta. Shin da gaske Gaibu ya zama ma'aboci gaskiya kenan? Shin me yake faruwa? A lokacin gaskiya halin da take ciki ya shiga kanta, nasara za ta yi matuƙar wahala idan ma za ta yi kenan. A nan muka tsaya a wancan karatu, yanzu za mu ɗora. Kada a manta a danna mana subscribe na wannan tasha ta Magajin Wilberforce idan ana saurara ne daga YouTube domin jin ci gaban wannan labarin. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. Tana cikin tunani Gaibu ya bayyana a gabanta. Ya miƙa hannu ya damƙi wuyanta. A lokacin ta ware dukkan ƙarfinta, ta ƙara sauri da motsin jikinta. Sannan kuma a lokaci guda farin hayaƙi ya fara zuba daga jikinta, na garinkinta ya rufe ko'ina. Sannan ta rungumi Gaib, duk su biyun suka yi bindiga suka tarwatse. Nagirinkin ya haɗe jikinta da ruhinta ta kuma dawo daidai. Tana haki ta koma gefe tana jira ta ga ko Gaibu zai tashi. Ruhi bakwai da ya kirawo daga taskar ruhinsa suna nan har yanzu. Taskar ruhin ma tana nan. To amma Gaib ya bi hayaƙi ya narke. Sai dai har yanzu tana jin damuwa a ranta. Tana jin tashin hankali da take ji a baya ko kaɗan bai taɓa ba. Tana cikin tunani ta ji motsi a bayanta. Jikinta ya motsa da kansa ya kauce wa saran da aka kawo mata. To amma kuma bayan ta kauce sai ta fuskanci ba ta ji daidai ba. Saran ta gaba ya taho ba ta bayanta ba. Kuma wajen da ta kauce daga nan saran ya taho. A ɗan takin ƙarshe kafin takobin ta raba ta gida biyu, ta ƙara kaucewa. Amma bayan komai ya lafa sai kawai ta fuskanci akwai takobi a ciki a cikin muƙamuƙinta. Jijiyar da ke sarrafa hannunta na dama ta sage, sannan a hankali kuma ta daina aiki. Duk wani motsi da take ji a hannun ya ɗauke ɗif. Wai shin waye ya sare ta? Wannan ita ce tambayar da ta fara yi wa kanta, domin dai har yanzu ba ta ga mai saran ba, ta dai ga takobi. Shin har yanzu fasahar gaskiya Gaibu yake amfani da ita? To amma idan fasahar gaskiya ce, shin yana ina? Tana cikin tunani Gaibu ya bayyana daga jikin ruhi ɗaya daga cikin ruhi bakwan da ya samar. Nila ta cije haƙora. Ganinta ya fara ɗaukewa saboda yawan jinin da yake zuba daga jikinta da kuma takobin da ke cike a cikin jikinta. To amma fa ba za ta bari ta je ƙasa ba. Gaibu ya nuna ta a hankali, kafin ma hannunsa ya sauka, ruhi bakwai sun bayyana a gabanta. Ta yi tsalle baya da niyyar kaucewa, amma sai kurum ta ga walƙiya a cikin idanunta. Zai yi wuya ta taɓa sanin me ya kai ta ƙasa, duk kuwa da ƙarfin ganin idanun da take da shi. Yarima ya miƙe tsaye ɗaga hannu. Mutanen da ke ihu suna ta murna suka ɗan dakata. Gaib Ururu ya yi nasara a kan Nila Kilzanki. Ko da ‘yan kallo suka ji sunan macen da aka fafata da ita sai suka tabbatar da gaske ba wadda ta yi faɗa da Kalabaris ba ce. To amma duk da haka ba su daina mamakin yadda matan biyu suke kama da juna sak ba. Bisa ga yadda wasanni suka kasance, Yarima ya ci gaba da bayani. Ahmad da Jelan sun yi kunnen doki.
Nusi ta yi nasara a kan Kalabaris, sannan Gaib ya yi nasara a kan Nila. A bisa yadda muka amince, Gaib shi ne zai maye gurbin marigayi Uzunu Ururu a matsayin shugaban runduna ta 10, kuma ɗaya daga cikin Ashura. Magoya baya suka yi ihu, Gaib, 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 Ururu, Ururu, Ururu. Yarima ya ba su lokaci suka gama murna. A lokaci guda kuma yana kallon Waziri wanda ke gefensa ya sunkuyar da kai. Tabbas duk da Waziri ya amince da ka'idar gasar, to amma ba zai ji daɗi da Kalabaris bai gaji ubansa ba. Shi ma Yarima ba shi da matsala da Uzunu kamar da yadda sauran Ashura wanda suke masa kallon ƙaramin jini. To amma kuma Yarima bai damu da waye zai hau kan karagar ba. Abin da kawai Yariman ya damu da shi shine irin da Taidara ya shuka. Kuma duk wani abu da zai taimaka masa wajen tumɓuke wannan iri kafin ya girma, to tabbas yana maraba da shi. Bayan ɗan mintuna, Yarima ya ci gaba da bayani. Nusi ta yi nasara a cikin awa 2 da minti 3. Gaibi ya yi nasara a cikin awa 2 da minti 12. Idan muka bi dokar Jinzidal, ɓangaren ɗan tawaye Ahmadu Wilberforce su ne suka yi nasara a wannan ƙasa. Nan da nan aka yi tsit kamar ruwa ya cinye gurin. Ɗan tawaye ya hau har doron ƙasa ta farko kuma ya yi nasara. Mutanen gurin sun kasa fuskantar me yake faruwa. Anya kuwa daidai suka ji. A lokacin aka fito da Ahmad da Nusi da Abijan. Dukansu an saka musu sabbin ankoki. Idanun Ahmad suna kan Nila wadda ba lallai tana numfashi ba. Dukan filin wajen jini ne a malale, wanda kuma Ahmad yana da tabbas na Nila ne. Gaib yana daga can gefe a zaune ya rufe ido. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan ya shiga halwar izza. Ahmad ya ɗauke kai ya dawo da hankalinsa kan Yarima wanda yake bayani. Ɗan tawaye Ahmad Wilberforce, ka yi nasara a wannan gasar da ta gabata. Kamar yadda kuka yarjejeniya da ɗaya daga cikin Ashura, Gaib Ururu, za ka ba wa doron ƙasa ta farko Kaizadi da Haruta. Mu kuma za mu baka Abijan da Nusi da Nila. Haka ne? Ahmad ya gyaɗa kai. Sannan ba tare da jan zance ba ya buɗe ƙofar duniyar da girkinsa ya kuma miƙa hannu ya zaro Kaizadi ya fito da shi waje. Ko kaɗan mutanen da ke wajen ba su gane waye waye Kaizadi ba saboda baƙin da fatarsa ta yi. To amma dai ganin baƙaƙen idanunsa ya sa suka yi ajiyar zuciya. Wasu daga ciki ma zage-zage suka fara saboda ɓacin rai. A kashe shi, ya wulaƙanta Ururu, a yi masa hukunci. Ganin mutumin da Ahmad ya fito da shi ya sa fuskar Yarima ta yi duhu. To amma kuma da sauri Yarima ya canza fuska ya dawo daidai. Idan baka lura ba, ba za ka gane me ya faru ba. Ahmad ya ga duka abin da ya faru, to amma ko kaɗan bai damu ba. Da ma suka ci sa'a bai kashe shi ba. Ahmad ya ƙara miƙa hannu ciki ya kuma lalubo Haruta ya fito da shi waje. Saɓanin Kaizadu wanda idanunsa suke a buɗe, banda kawai sunkuyar da kai da yake yana jin tsoron haɗa ido da ubansa. Haruta a sume yake, ko kaɗan bai san me yake faruwa ba. Wataƙila har yanzu sihirin da Zakir ya yi amfani da shi a kan mutumin yana aiki. Ganin yadda har yanzu Haruta bai farka ba, sai Ahmad ya ƙudire a ransa da zarar ya koma gida zai tabbatar Zakir ya koya masa kafin da ya yi amfani da shi ya ɗaure mutumin. A lokacin Dul'ururu da ma'aikatan lafiya suka sauko cikin filin. Dul'ururu ya tura Nusi da Abijan da Nila, wadda har yanzu bata farfaɗo ba, gaban Ahmad. Sannan kuma ya ɗauki Kaizadi da Haruta ya miƙa wa ma'aikatan lafiya suka tafi da su. Suka kalli juna da Ahmad tsawon lokaci babu wanda ya yi magana. Bayan ɗan lokaci Ahmad ya ƙarasa wajen da Abijan take ya taɓa ankwar da ke hannunta. A take ankwar ta ɓace, wajen da ankwar take ya yi baƙi ƙirin kamar ba a jikinta yake ba. Suka ɗan kalli juna da ita kafin ya wuce wajen Nusi. Bayan ya kwance Nusi sai ya juyo wajen Dul'ururu, ita kuma Nusi ta tafi wajen Nila domin dai ta duba lafiyarta. A wajen Nusi ta daka magani ta kuma zuba wa Nila a baki.
Ba jimawa ciwukan da ke jikin Nila suka ɓace. Minti 10 ta buɗe ido. Nusi ta ƙara daka wani maganin ta kuma ba ta a baki. Dukkan ƙarfin jikinta ya dawo. Ta miƙe tsaye suka taka wajen Ahmad. Ahmad ya ɗan jira ya ji ko akwai wata maganar da Yarima ko Dul'ururu za su yi. Bayan da ɗan lokaci babu wanda ya kula shi sai ya kalli Abijan. Abijan ta gyaɗa masa kai, lamarin da ya sa ya juya zai tafi. Ka san hanyar fita ne? Dul'ururu ya tambaye shi. Ahmad ya ɗan yamutse gira ba tare da ya ba shi amsa ba. Dul'ururu ya sosa farin gashin kansa cikin tunani. Bayan da ɗan lokaci ya tafi hannu, a take ƙofar Echigan ta bayyana a bayansa. Ya nuna cikin ƙofar. Ta nan za ku fita daga doron ƙasa ta farko. Amma a bisa alƙawarin ba za mu ƙara ganin ku a nan ba. Duk kuma wanda ya dawo za mu yi masa hukunci irin wadda addini ya tanada. Ahmad bai tsaya kula shi ba, balle ma ya yi magana. Kai tsaye tunkari ƙofar zai shiga. Ya zo kenan zai gifta sai Dul'ururu ya riƙe shi. Ina za ka je? Ahmad ya dunƙule hannu kamar zai kai duka. Me kake yi? Ko kana so ka saɓa yarjejeniyar da muka yi ne? Dul'ururu ya girgiza kai. Ko kaɗan bai canza fuska ba, balle ma Ahmad ya gane ya damu da dunƙule hannun da ya yi. Kai ne dai kake nema ka karya ka saɓa yarjejeniyar da muka yi. Ahmad ya haɗe gira cikin rashin fahimta. Shi ne yake so ya karya yarjejeniyar da suka yi. Ka daina yi kamar baka gane ba, in ji Dul'ururu. Ka ce za ka ba mu Haruta da Kaizadu a matsayin Abijan da Nusi da Nila. Ban sani ba ko akwai wani abu mai wahalar ganewa ana. Shin sunanka Abijan ko Nila ko Nusi? A iyakacin sani na sunanka Ahmad. Ahmad ya ja da baya cikin mamaki da kuma al'ajabi da kuma mamakin rashin kunya. Tunda shi ne shugaban tafiyar, ya kamata a ce kai tsaye ma akwai shi a ciki. Abu ne wanda kowa ya sani, saboda haka babu buƙatar a yi magana a kansa. Wane dalili Ahmad zai yarda da wata ƙa'ida wadda za ta zaunar da shi a doron ƙasa ta farko? Idan babu shi, to me zai saka ya amince da ƙa'idar da suka kawo? Duk da yana so ya taimaki kowa, to amma shi ne mafi muhimmanci a wajensa. Idan yana ɗaure a doron ƙasa ta farko, to ai babu abin da zai iya. Ta wasu ɓangarorin ma dai kamar kawai ya mutu ne. Dul'ururu ya sa hannu ya tura Ahmad baya. Abijan, Nusi, Nila, ku za ku iya wucewa. Ya kare inda Ahmad zai wuce, to amma kuma ya buɗe ragowar hanya su wuce. Da Yarima da 'yan kallo da manyan baƙin duk suna zaune suna kallo. Kowa yana jira ya ga mai Ahmad zai yi. Wasu ma addu'a suke yi Ahmad ya yi wani abu wanda za su samu dama da kuma hujjar yi masa hukunci a addinance. A nasa ɓangaren Ahmad ya yanke shawarar ya rungumi Dul'ururu su faɗa cikin ƙofa. Abin da kawai ya tsayar da shi shine bai san ko da gaske ƙofar za ta fitar da shi daga doron ƙasa ta farko ba. Wataƙila kawai ƙarya ce Dul'ururu yake yi. Abijan ta tako ta tsaya a gaban Dul'ururu. Me zai hana mu canza yarjejeniyar da aka yi? Dul'ururu ya kaɗa kafaɗa. Ina sauraro. Ahmad da Nila da Nusi su tafi, ni kuma na zauna. Dul'ururu ya ɗan rintsa ido cikin tunani kafin da ya girgiza kai. Ba na jin kin yi mana adalci. Abijan ta yi dariyar takaici, kamar daman ta san zai faɗi haka. Kana nufin Ahmad ya fi ni? Dul'ururu ya girgiza kai. Ba haka nake nufi ba. Tabbas ko yanzu kin fi shi hatsari da komai. To amma duk ku biyun ba ku damu doron ƙasa ta farko ba. Amfanin ku kawai mu hana iyayenku yin abin da bai dace ba. Idan son samu ne mu ajiye ku duk ku biyun, to amma kuma tunda dokar addini bata ce haka ba, dole za mu ba ku zaɓi. Ya ɗan yi shiru suka kallon kallo da ita kafin da ya gyaɗa kai. Me zai hana ku ƙara mana da Hassanu haɗe da ke a maimakon Ahmad? Ahmad ya taso da sauri yana huci zai afka masa. Abijan ta yi sauri ta tare shi. Mun yadda. Ahmad ya cije haƙora cikin baƙin ciki. To amma kuma a ransa ya san me uwar tasa take ƙoƙarin yi.
Kawai dai yana ganin Ururu sun yaudare shi ne. Duk da ta wani ɓangaren kuma laifinsa ne da bai mayar da hankali wajen kalaman da ake faɗa ba. Dulururu ya ƙara yin shiru kamar zai ƙara kawo wata matsala, to amma dai daga ƙarshe ya gyaɗa kai. Ahmad ya cije baki ya kuma zaro Hassanu daga cikin duniyar na garin ke fito da shi. Maimakon ya ba Dulururu a hannu sai ya jifa da shi gefe. Dulururu ya kaɗa kafaɗa, ko kaɗan bai damu Hassan ya rayu ko kuma ya mutu ba. Abin da kawai ya sa ya nemi Hassanu shine Yarima yana so ya bincike akan fasahar Laidar, kuma Hassanu yana da fasahar. Bayan ɗan lokaci ana kallon kallo sai Dulururu ya matsa gefe ya ba wa Ahmad hanya. Ahmad ya buɗa wa Nila ta fara wucewa sannan ya tura Nusi. Nusi ta tsaya ta ƙi tafiya. Dama Ahmad ya yi tunanin haka saboda haka ya shige gaba. Har ya zo bakin ƙofa zai faɗa ciki sai ya tsaya. A hankali ya juyo baya, Abijan tana tsaye tana kallonsa. Suna haɗa ido ta yi murmushi tana nuna masa ya tafi da ɗan yatsanta. Sai dai Ahmad ya ga ɗacin da ke cikin idanunta. Akwai kaɗaici da maraici da wahala da yunwa da kuma rashi. Komai ya taru ya sa uwar tasa ta rasa karsashin rayuwa. Ya juyo da sauri ya dawo wajenta. Me kake yi haka? Ka juya ka tafi kada. Ahmad ya rungume ta, lamarin da ya sa kalmomin suka maƙale a wuyanta. Ta yi murmushi mai taushi a lokaci na farko a cikin shekaru 500. Hankali ta daga hannu ita ma ta rungume shi. A karo na farko sai Ahmad ya ji ya sami hidaya. Ya buɗe baki zai kira ta da yaya, amma ya kasa. Abu guda da ya sani shine ya yafe mata a wannan lokaci. Duk ma abin da ta yi a baya a yanzu ya wuce. Kuma meye dalilin ta na yin abin da ta yi a yanzu ya riga ya wuce. Ɗan adam yana laifi, matsalar kawai idan bai nemi yafiya ba. Kuma tabbas Ahmad zai shige gaba wajen ganin ya ba wa mahaifiyarsu haƙuri. A nata ɓangaren, Abijan ba ta so ya ga hawayenta, saboda haka ta tura shi cikin ƙofar. Yana kallonta tana kallonsa, kowanne a cikinsu murmushin bankwana yake yi. Ba su da masaniya ko za su ƙara haɗuwa a wannan rayuwa ko kuma sai a lahira. Bayan ta tabbata Ahmad ya wuce, sai ta juyo wajen Nusi. Ki kula da shi a maimakona. Nusi ta buɗe baki za ta yi magana, amma bayan ta ga yanayin roƙo a cikin idanun Abijan, ta fasa kawai ta gyaɗa kai. Ta juya ta shige cikin ƙofar. Minti guda da wucewar Nusi, ƙofar ta ɓace. Dulururu ya juyo wajen Abijan. Suna haɗa ido ya zaro wata sabuwar ankwar daga jikarsa ya kuma miƙa mata. Da kanta ta karɓi ankwar ta ɗaura a hannunta da ƙafarta, sannan ta juya ta nufi cikin kurkukun inda ta saba zama. Bayan ta yi nisa tana tafiya, sai ta ji motsi a bayanta. Yarima ne ya bayyana yana murmushi. Abijan, Duma kisu. Yarima ya ɓata rai. Amma kin san rashin tarbiyya ne kiran sunana ga tsalko? Ladabi ma wani abu ne. Abijan ta so ta kaɗa kafaɗa, to amma ba za ta iya ba saboda yanayin ankwar da ke hannunta da kuma ƙafarta. Ta dube shi a hasale amma ba ta tanka ba. Kin san idan da a ce da ƙabila ta da ƙabilarki ba maƙiyan juna ba ne, da wataƙila mu zama abokai, in ji Yarima yana murmushi. Abijan ta san sarhin muguntar da ke ƙasan murmushi. Ta fashe da dariya. Bayan ɗan lokaci ta canza zance. Har yanzu ban san mai kuke so da ni ba. Wai shin lokacin da za a sake ni bai yi ba ne? Yarima ya ɗan tsaya da tafiya kafin ya juyo da sauri ya finciko wuyan Abijan ya ɗaga ta sama ya doka ta a jikin bango. A hanyar gidan ƙasa suke, saboda haka babu wanda yake ganin su sai dai ma'aikatan kurkukun da suke biye da Abijan za su mai da ita ɗaki. Su kuma kawai ci gaba da tafiya suka yi kamar ma ba su ga abin da yake faruwa ba. Tadara yana ƙoƙarin kawo mana hari. Yana tunanin mun manta da ke ne. Har yanzu murmushin da ke kan fuska Abijan bai ɗauke ba.
Duk kuwa da shaƙe ta da ya yi da kuma numfashinta da yake neman ɗaukewa. Yarima ya dunƙule hannu zai daki cikinta, amma kawai a lokaci na ƙarshe sai ya fasa ya girgiza kai. A nan za mu da tsaya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Littafi na shida, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.